An yi wa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje tayin zama jakada a Afirka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A labaran da yake yawo a yanar gizo-gizo za ku ji cewa jaridun Najeriya sun rawaito cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma tsohon gwamna a jihar Kano, kan cewa duk ƙasar da kake son zuwa a matsayin jakada a ƙasashen Afirka ka faɗa min zan baka jakada. Tinubu ga shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ‘yan ƙara jaddada cewa Abdullahi Umar Gandujen bai ji daɗin wannan labari da ya fito ba daga bakin shugaban ƙasa, inda Gandujen ya yi wa shugaba Tinubu gunaguni bayan ya ce za a bashi jakada. Idan ba ku manta ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama shugaban riƙo na jam'iyyar APC bacin cire Abdullahi Adamu, tsohon gwamnan Nasarawa. Tun bayan cire shi ne aka naɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar APC. Abdullahi Umar Ganduje shine jigo a jam'iyyar APC a yanzu kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wanda idan ba ku manta ba kafin a bashi wannan mukami ma an taɓa ji yayi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu gunaguni. Abdullahi Umar Ganduje yana fuskantar ƙalubale na shari'a da kuma tuhuma daga gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta jihar Kano, inda suke tuhumarsa da kai shi ƙara kotun ƙolin Najeriya domin a bincike shi da kuma hukumar EFCC. Duk da dai cewa binciken da ake wa Abdullahi Umar Ganduje daga bakin shugabanta na EFCC na jihar Kano Muhuyi Magaji, Muhuyi ya ci tikas, wanda har yanzu ba a iya kama Dr. Abdullahi Umar Gandujen ba. Duk da dai cewa yana da immunity, wannan ce ta sa a yanzu kuma sai ake tunanin za a fara shirya zaɓe na jam'iyyar APC ta ƙasa. Wannan zaɓe dai dama idan ba ku manta ba, tsohon gwamnan jihar Kano ɗin kuma da wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Shekarau ya taɓa yin wata magana kan cewa duk ranar da aka shirya Congress, Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai bar shugaban fati na ƙasa, sai dai kuma a bashi wani muƙamin. A yanzu haka shine ake ganin kamar babu rami mai ya kawo rami, wanda ɗan jam'iyyar adawa ma ya san me ake tafi. Abdullahi Umar Ganduje dai ta tabbata dole zai bar shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, inda ake so a bashi jakada a Afirka, wanda hakan bai yi wa magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje daɗi ba. Irin wannan babbar kujera ta ƙasa da aka bashi kuma yanzu ake so a mai da shi ambasada. Wannan ne labarin da muka samu a yanzu a kan dandalin siyasar Najeriya wanda ake kawo muku daga tashar AA Boka TV. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.